Masu sauraron mu, assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa a daidai wannan lokaci. Yau muna 12 ga watan Maris ɗin shekara ta 2024, wanda kuma ba shi da bambanci da 2 ga watan Ramadan shekara ta 1445 bayan jirafiyan halitta manzo sallallahu alaihi wasallam daga birnin Makka zuwa Madina. Sunana Yahaya Mai Lafiya, ga takaitattun labaran duniya daga nan Dimokuraɗiyya TV. Dalilin da ya sa majalisa ta dakatar da Sanata Abdul Ningi. Majalisar Dattijan Najeriya ta dakatar da sanata mai wakiltar mazaɓar Bauchi ta Tsakiya, Sanata Abdul Ningi, daga majalisar na tsawon wata 3 bayan zargin shi da furta kalaman da ake zargin sun zubar da kimar majalisar. A wani zama mai cike da hatsaniya, majalisar ta baiwa sanatoci damar yin bayani ɗaya bayan ɗaya, inda kusan dukkaninsu suka nuna rashin jin daɗi kan kalaman Sanata Ningi a wata tattaunawa da aka yi da shi da manema labarai. A tattaunawa da sanata yayin ya yi a filin Gane Mini Hanya na BBC Hausa ke watsawa a rediyo duk ranar Asabar, ita ce ta tayar da ƙura a faɗin ƙasar bayan da ya furta cewa akwai kasafin kuɗin ƙasar kala biyu da ake da su a yanzu haka. Ya ce bajet ɗin da aka yi bayan wanda majalisa ta yi a fili, an koma an yi wani bajet a ƙarƙashin ƙasa. Ya ƙara da cewa abubuwan da muka gani sabbi, ba mu taɓa jin labarinsu ba, amma har yanzu ƙwararru na fannin kuɗi da muka ɗauka suna kawo mana bayanan yadda abubuwan suke faruwa. To duka-duka takaitattun labaran duniyar ke kuka saurara daga nan Dimokuraɗiyya TV. Sai ku tara zuwa gobe da safe idan Allah ya kai mu domin sake jin mu ɗauke da wasu takaitattun labaran duniyar. Yahaya Mai Lafiya, Dimokuraɗiyya TV.